Bismillahir Rahmanir Rahim. Farar danƙo. Kashi na 82. Kwana 3 ya ɗan fara hucewa a dalilin murar zazzaɓi da Lulu ke fama da shi, duk da dai tana nuna ita ƙalau take. Sai da murar ce mata tsanani ne ta haƙura ta kai zaune. Mata da miji sai Allah. Sai gashi yana tattalinta da matsa mata ta sha magani. Haɗa mata shayin kayan ƙamshi da kansa. Idan ya ga AA zai takura mata, ya ɗauke sa ya kai ma iya tabawa. Ya bata kulawa sosai har ta samu sauƙi. Daga haka aka shirya kamar ba su ba, aka koma nuna ma juna soyayya da tattali. Sai aikin su da suka saka a gaba. Ita Anti Bilkisu ma sai abin ya koma bata dariya. Shi yasa dai aka ce duk wanda ya shiga tsakanin mata da miji ya shiga tsakanin mata da miji ya matse, dan za su shirya ne su bar su a ciki. Aka kwanaki suka ci gaba da shuɗawa, mura na damun Lulu akai-akai. Ita abin har mamaki yake bata dan bata cika yawan mura ba a da. Sai dai ta danganta yanayin da sanyi da ake yi sosai har da dusar kankara. Wasan su Smart na tafiya cike da nasarori da ƙalubale, yayin da sunansa ke ta ƙara ci gaba da amsa kowa saboda yanda yake zira ƙwallaye a raga babu koɗar. In dai za a kirayi sunan wani yaro mai tashi a wannan ƙarnin a harkar bal, idan sunansa bai zo na ɗaya ba dole ne ya zo a na biyu. Balle ma Allah ya bashi farin jinin da akan ambace sa a farkon. San baya wasa da addininsa, sannan tsaye yake akan Lulu. Ita ma dan har yanzu shine mai ɗora mata karatu da ta yi matuƙar mai da hankalinta a kai. Wani lokacin kuma Anti Bilkisu ke ɗora mata. A gefe kuwa sun matuƙar saka rayuwar Alhaji Suleiman a gaba. Dan a yanzu haka ana tsaka da dambarwa ne tsakaninsa da amaryarsa akan Flash. An yi an yi ta ba da taƙi, yayi haukan yayi harkakin yayi kurarin, duk da tana a gidan nasu ta yi ƙememe. Hajiya Turai dai ce 'ya'yanta suka dawo da ita a cewar su, sai dai mahaifin nasu ya bar mata gidan, ba dai ita ta bar masa ba. Dan babu kunya suka dinga yaɓa masa magana, musamman mata Jiddan. Alhaji Suleiman ranar har da hawayen bakin ciki. Bai taɓa tunanin soyayyar da yake mata Jiddan zai iya kallon tsabar idonsa ya masa rashin kunya haka ba. Al'amarin ya girgiza zuciyarsa kam. Abin da kai dole a yi maka ai dama. Najeriya. Watanni kusan 4 kenan abubuwa na ta ƙara rincaɓewa, musamman a ɓangaren Alhaji Suleiman Garko. Da ana ta masa tsinci ɗaiɗai na masifa, ta yadda gaba ɗaya kasuwar tasu ma ta tsaya cak. Ga manyan kayansu da ke gab da zuwa Najeriya ɗin. Duk ya wani iri da shi, duk da har yanzu ma shi ba ko a fara taɓa shi ba ma. Don ko a cikin yaransa kaf babu wanda aka taɓa. Sai amininsa da honorable na kowa kawai ya rage sauran. Sauran duk suna hannun hukuma. An yi ram da su. Kullum cikin kiran daɗi yake yana masa barazana. Shi ko daɗi na mai da shi mahaukaci da naɗe komai a waya tare da kunna shi. A gefe ɗaya ga al'amarin amaryarsa da ya ƙici ya ƙi cinyewa. Burinsa kawai ya amshi flash ɗin hannunta ko da zai kashe ta ne, shi babu ruwansa. Ta yi ta yi ya sake, ta yi ta yi ya sake ta kuma yaƙi. A ran da ya je har gida ya ci wa mahaifinta mutunci, ta tabbatar masa an zo gaɓar da take jira. Da haka a ranar ta aika masu Baba Garko da bidiyo. Da kanta ta shirya ta je har gidan ta danƙa ma Baba flash. Har wulaƙanci da ta mata saboda ta je ta gaida amarya da duba yaranta. Ita dai bata tanka mata ba har dadan ta yi ta gama son ranta. Bayan wucewarta ne Dada ta nufi wajen Baba Garko. Ta same shi da 'yan biyunsa da suka yi kubul-kubul gwanin sha'awa. Takaici kamar zai tsayar mata da numfashi, amma ta danne da ƙyar. Dama bata taɓa ɗaukar yaran ba tunda aka haife su. Da haka yanzu ma kallo ɗaya ce masu ta ɗauke kanta. Ko a ƙwallon rigar Baba Garko, dan ya jima da fahimtar baƙin ciki take da yaran. Sama-sama ya amsa mata gaisuwa ya ci gaba da ma yaransa wasa, kamar ma ya manta da ita. Hakan ya sake zafafa mata zuciya, ta ji ta tsani yaran fiye da koyaushe. A cikin tunzura ta ce, amma dai Alhaji, bai kamata ka fifita rayuwar 'yar wasu akan naka ba. Yanzu yarinyar nan ta gama fetse mana yaro da iskance iskancenta, ta dawo tana mana barikanci. Ni na rasa mai Suleiman ya maka haka da zafi ne. Ka bi ka tsangwame sa, babu laifin tsaye babu na zaune. Idan ma maganar Mawaddat da Tajuddin ce, ya kamata a ce ta wuce tunda dai tana gidan mijinta da kuke son ganin nata da shi yanzu aiko. Idan ɗakin ya tanka Baba Garko ya motsa. Hakan ya sake harzuka Dada, miƙewa ta yi a fusace zuwa gabansa. Ta ɗauke flash ɗin da ke ajiye kusa da shi, nan da ma bai tanka mata ba har ta fice.
Bai kuma nuna damuwa da ya bi ta akan flash ɗin ba, ya ci gaba da yi ma yaransa wasa. Hajiya Dada kam da masifa tana sashenta, har ta ɗauki waya da nufin kiran Alhaji Suleiman akan ya zo ya amsa, sai kuma ta ajiye tana faɗin, bara dai na ga wai uban me ake ma wannan tashin hankalin ne a ciki. Ta kwala wa mai aikin ta kira, jiki na rawa ta iso. A gabanta ta zube cike da girmamawa. Umarnin ɗauka mata tab a ɗaki ta bata. Babu jimawa ta dawo ɗauke da tab ɗin. Ita ta saka mata flash ɗin cike da gadara da ƙasaitar mulkin masu akwai. Dada ta amsa ana wani gyara zama da busa iska ta ce, mai aikin ta kawo mata lemu. Ita dai mai aiki umarni take bi. Fuskar da ta fara bayyana ta saka ƙirjin Dada bugawa. Jikinta ya fara tsimar kewa. Muwaddad ɗinta ce, yarinya mai hankali, mai son ta da ƙaunarta. Sai dai ita kullum tana a cikin hantararta ne, saboda tana ce mata kaza kaza ba daidai ba ne ba, kaza ne daidai. Kalaman Mawaddad suka ci gaba da jan hankalinta kafin ka ce mi, ta jiƙe sharkaf da zufa. Maimakon hasken ɗakin ta koma ganin duhu. Tun tana iya jin sauti da motsi har komai ya tsaya mata cak. Sai razanannen ihun da ya karaɗe kunnuwan duk wanda ke a kusa da sashen nata. Rigirgen shiga masu aikin nata suka shiga yi inda take. Sun same ta wanwar a ƙasa, kofin lemun da aka ajiye mata ya kife da alama ma a kansa ta faɗa. Duk da hankalinsu ya tashi da ganin a yanda take, sai da suka ɗauki tab ɗin suka kalli abin da ya razana ta. Yayin da mai tausayin cikinsu ta fita a guje kiran Baba Garko. Ai su ma sai suka ƙare da ƙwalla ƙara a daidai shigowar Baba Garko da amaryarsa, dan tana tare da shi sanda mai aiki ta je kiransa. An ɗauki Dada babu alamar rai a tattare da ita, ga jini na zuba ta inda gilashin kofi ya ji mata ciwo. Shi kansa Baba Garko a kiɗime yake dan bata taɓa kasancewa a irin hakan ba. Duk wannan rikicin da ake yi, iyaka dai ta suma da an zuba mata ruwa ta farfaɗo, amma yau babu abin da ba su gwada mata ba, babu ko motsi. Da tab ɗin ya fita a hannunsa dan ya san ko mami ya saka ta a wannan halin ba zai kasance ƙarami ba ne. Cikin ƙanƙanin lokaci labari ya isa kunnen 'ya'yanta da jikoki. Kafin wani lokaci asibitin da aka kai ta ya cika da Garko family. Zuri'ar Uncle Kamil da ke Abuja ne kawai babu, su ma suna tafe, sai na auta da ke a Saudiya. Har zuwa washe gari ba a samu kan Dada ba, don haka hankalin kowa ke a tashi. Hatta shi uban gayyar a wannan karon hankalin nasa a tashi yake, don ko ba komai fa yana son matarsa. Sannan ita ce uwar 'ya'yansa tun shekarun ƙuruciya suke tare, har zuwa tsufa da daɗi babu daɗi tana zaune da shi. Washe gari zuwa 11 na safe auta ya iso tare da nasa iyalinsa. Tamkar shi da ke jira ya iso ta farfaɗo. Sai dai fa numfashin farko da ta ja ta fesar da jini ta feso shi. Wani sabon tashin hankalin kenan. Dan likitocin ma sun kasa masa bayani, sai kai kawo da shige da fice suke. Duk wanda suka tunkara sai dai ya zame da faɗin yana zuwa. Duk wannan abin da ake yi babu Alhaji Suleiman sai 'ya'yansa da uwar gidansa. Karan farko da Tajuddin ya ji baƙin cikin halin mahaifin nasa. Shin wai menene na wannan gabar? A ganinsa mahaifiya ai ta fi gaban wasa. Dada na a irin wannan yanayin har ya ce yana da wata hujjar ci gaba da yin gaba? Duk wanda ya ga Dada a jiya zuwa yau dole ne ya tausaya mata. Shi kansa Baba Garko ya ajiye makaman yakinsa, har da hawaye yake da sambatin ta tashi dan Allah kada ta tafi ta bar sa. Cikin ɓata rai Tajuddin ya danna ma ubansa kira. A lokacin yana ɓoyayyen kamfaninsa suna tattaunawa da yaransa Malami da wasu abokanan cinikayyarsa mazauna Lagos akan kayansu da suka iso Najeriya a daren jiya. Sai dai sun rasa yadda za su fidda kayan daga bakin ruwa saboda kamar fa an saka musu ido. Yana ɗaga wayar Tajuddin ya fashe masa da kuka, cikin masifa yake faɗa masa. Yanzu nan Daddy har kana da lokacin nishaɗi haka? Mahaifiyarka kwance ranta a hannun Allah tana aman jini, likitoci sun da tun daren jiya tsaye a kanta. Anya ko kana fatan gamawa da duniya lafiya Dad? A ce iyayenka ne abokan gabarka? In dai dan ni kake yi to ka ajiye, dan ni kam dai na haƙura da Mawaddat, ko da a ce santa zai zamar man ajali na. Duk ƴan uwanka ga su nan har wanda ba sa ƙasar, kai kaɗai ne ka fita zakka a cikin su saboda son zuciya. Idan ta mutu sai ka zo zaman gaisuwa ai. Ya faɗa yana yanke kiran. Wani irin kuka mai cin rai na kubce masa. UK. A dalilin wayar Tajuddin da mahaifinsa Sululu suka san halin da ake ciki, domin suna tsaka da ganin zaman mitin ɗin da Alhaji Suleiman da abokansa ta direct kyamara ɗinsu. Hankalin Lulu ya tashi matuƙa don koma menene ya faru Dada ba a bar yardawar ta bace ba. Kuka ta fara cikin tashin hankali ta shiga neman layin 'yan uwa. Da ƙyar ta samu Uncle Amin ya ɗaga. Cikin kuka take faɗin, yanzu dan Dada na irin wannan halin amma babu wanda ya faɗa min. Lallashinta Uncle Amin ɗin ya fara yi akan ta kwantar da hankalinta, ta mata addu'a daga inda take. Amma ina, Lulu ta ƙi sauraron sa. Shi ma Smart ɗin ta matuƙar ta masa da hankali. Dole ya saya mata tiket don ba zai juri ganin ta haka ba. Sai dai ita kaɗai za ta taho banda AA. Ta bar sa wajen iya tabawa da Anti Bilkisu da har yanzu bata kammala ganin likita ba, duk da tana a gida lokaci-lokaci dai take zuwa ana duba ta asibitin. To masu saurare, a nan za mu dakata. Uncle Yusuf da kansa ya je ɗaukar Lulu a airport. Daga airport ɗin kuma asibiti suka wuce kai tsaye. Ba ƙaramin girgiza zuciyarta ta yi da ganin kowa da kowa na asibitin ba. Ashe 'yan Saudiya ma har sun ƙaraso. Kasa haƙuri ta sai da ta leƙa Dada ta windo dan an hana kowa shiga wajenta. Baba Garko ne kawai ya shiga bayan likitoci sun samu kanta daga aman jinin da take yi. Kuka sosai Lulu ke yi da ya sake ɗaga hankalin duk wanda ke a wajen. Uncle Tahir Auta ne ya kama hannunta suka bar wajen. Daga gefe ya zaunar da ita yana lallashinta akan ta daina kuka. Addu'a da ke buƙata a yanzu. A haka ma an samu kanta ba kamar da safe ba. Wannan ɗan lallashin da autan dadan ya mata ne ya ɗan saka mata natsuwa kaɗan ta rage kukan da take yi. Lokacin da za su wuce gida ta ce ita a barta a nan za ta kwana. Hajiya Turai mahaifiyar Tajuddin ce ta yi ƙarfin halin ce mata, a'a Mawaddat, ke ma kulawar kike buƙata ai a wannan halin da kike ciki, ga tafiya mai nisa kin yo da yawan ahalin wajen wannan family sun san Allah ya ba ma Hajiya Turai baiwar gane ciki ko da ƙarami ne. Da haka kowa ya fahimci abin da take nufi akan Lulu, balle ma duk mai lura ya ga Lulu ya san tana da ciki saboda ilahirin halittun jikinta sun nuna haka. Duk da kuwa akwai jin daɗi da samun kwanciyar hankali. Abin da bata sani ba, hatta iya ta bawa ta jima da fahimtar tana da ciki. Ta yi gum da bakinta ne kawai har ya bayyana kansa. Ita kanta Anti Bilkisu cikin kokonto take magana, magana ce kawai bata yi ba, amma har so ta yi ta tsegunta ma, amma daga baya kuma dai ta yi shiru. Dan Lulun dai ba fahimtar Hajiya Turai ce ba, sai dai kuma babu yanda za ta yi ta yarda ta bi su. Kasancewar motar Hajiya Turai ɗin ta shiga, sai dai kawai ta wuce da ita can gidansu, gidan Alhaji Suleiman kenan. Alhaji Suleiman da tun wayarsa da Tajuddin ransa ke a ɓace yana zaune labarin zuwan Lulu Najeriya ya same sa. Bai da niyyar zuwa asibitin duk da baƙaƙen maganganun da ɗan cikin nasa ya faɗa masa sun kartar masa zuciya, amma jin abar farautarsa a kusa da shi ya sa shi niyyar zuwa. Sai dai bai baro kamfanin nasa ba sai dare sosai saboda ba da ƙafa. Sun riga sun gama shirya yadda za su sace Lulu shi da yaransa. Da haka kai tsaye asibitin ya nufo, sai dai ya samu kowa ya tafi sai kanwar Baba Garko kaɗai da ke tare da Dada. Inna Sadiya na da labarin komai na tsakanin Suleiman da iyayen nasa, da haka ta kalle sa sheƙeƙe ta watsar. Gaisuwar ta sama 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 ta amsa masa. Duk yanda ya so jin wani abu daga gare ta bata kula shi ba. Dole ya kama gabansa yana jin tagwayen kwafa da jin kamar ya make banza ya huce. Yana fitowa ya yi kiran yaron sa Malami, ya sanar masa su rabu zuwa gidan Daɗi da Uncle Yusuf da Lulu bata asibitin. Sun amsa masa da girmamawa duk da sun san tsaron da ke zagaye da gidan da ya faɗa ɗin. Daga haka ya wuce gidansa shi ma. Ko da iso bai nemi matarsa ba, kamar yadda ita ma ba shiga sabgarsa take a yanzu. Don ta ce zaman 'ya'yanta kawai take yi, ita kam don ya gama fita mata a rai. Kasancewar amaryarsa ta sanar mata komai, dan bayan dawowarta 'ya'yanta mata, yayin Tajuddin da ita sun je gidan su amaryar tasa domin lallashinta ita ma ta dawo. Ta nuna masa ai ita kam ta bar gidan nan har abada. Da suka matsa ne ta ja Hajiya Turai gefe ta sanar mata komai tare da nuna mata bidiyo ɗin nan. Hankalinta ya tashi matuƙa, dan ita ce ma ta bata shawarar ta kai masu Baba Garko bidiyon. In ba haka ba mijin nasu zai bi duk wata hanya ya ƙwace su a hannunta. Ba ƙaramar ruɗani Hajiya Turai ta shiga ba a week ɗin da ya gabata. Da ƙyar ta iya tausar zuciyarta ko yaranta bata sanar mawa ba har yanzu. Zuwa cikin dare jikin Lulu ya ɗime da zazzaɓi. Kasancewar kwana biyun nan haka take fama sai bata damu ba. Ta dai sha magani ta kwanta duk da tana jin kewar mijinta, ta taushi zuciyarta.
Sai gabanin asuba ne zazzaɓin ya sake ta. Tana idar da sallah kuma kasa haƙuri ta ɗora layinta na Najeriya akan waya. Smart ta fara kira. Bugu ɗaya ya ɗaga mata, a tare suka sauke nan nauyar numfashi. Kafin a hankali ya fara furta, ke san koyan da kika bar zuciyata cikin barazana da tashin hankali, baby love. Tunda kika sauka nake jiran kiranki amma shiru, har na fara jin nauyin yawan kiran da nake ma Daddy da Uncle Yusuf. Ka yi haƙuri. Ta furta a hankali. Ajiyar zuciya ya sake saukewa da faɗin, ya za a yi? Ya zan yi? Na haƙura. Ina dai fatan babu wata matsala ko? Don wallahi gaba ɗaya na kasa natsuwa. Duk da na san wawan bai yi zaton kina gidansa ba. Murmushi Lulu ta har yana iya jiyo sautinsa. Cikin ƙara tausasa harshe ta ce, bayan ka bashi ƙafa, ta ya zai iya gano ka? Dole ne na ba mu wanda ya saka maka suna Smart kyauta gaskiya. Mutum yana nema na ruwa a jallo amma ka turo ni gidansa na kwana kuma. Sannan kada ka manta kawuna ne kake ce mawawa. Karamar dariya ya shi ma ya ce, Allah sarki masu kawu, sorry. Sannan ban da wata mafita sai hakan ai. Dan na san ba zai taɓa kawo ma ransa zaki zo gidansa ki kwana ba. Yanzu dai sai ki taka tsantsan kuma. Insha Allahu mijina. Jiya gaba ɗaya kewarka ta hana ni isasshen bacci. Kamar da gaske. Ni ban san daɗin baki. Ina Aliyu ya ga wannan matsayin? Ke dai kawai ki ce tsoro ya hana ki barci. Kina a gidan dodonki. Oh, haka ma za ka ce ko? Shikenan ai zan rama. Ba zan ma dawo ba sai bayan wata 9, kama kanka. Dariya sosai yake yi da faɗin, haba baby love, ki tausaya min mana. Ni kaina kin gani nan yanzu haka na ma kasa kwanciyar. Sai lissafi nake da kallon hotunan ki kawai. Na gayyato baban Amma ya taya ni kwana, ya addabe ni da barinto. Cikin dariya ta ce, kai kai me ya kai ka wannan gangancin siyan gida a sama? To ya na iya, kewar mamansa ta ishe ni ne. Ni da ƙyar ma idan zan iya haƙuri ban taho Najeriya ɗin nan ba. Idanu ta waro sosai kamar tana gabansa. Ta ce, are you serious? Za ka iya barin wannan ƙwallon ka taho Najeriya? Yarinyar nan kina wasa da Aliyu ko? Zan baki mamaki. A'a, a'a, na gode, ba sai ka bani ba. Ana san za ka aika wallahi, i zaman ka na yafi. Ni ma fa ba jimawa zan yi ba ai. Yanzu dai ina son na je na ga amma yaya za a yi. Ke fa rigimar kewa gare ta, matar mawashi. Ke da ake ɓoyenki kuma ina za ki je yawo? Zuwa wajen uwata ne yawo? To ni dai ka san yadda za ka yi da ni gaskiya. Ta faɗa cikin shagwaɓa har yana iya jiyo sautin yanda take buga ƙafa ƙasa. Ki rufa min asiri baby love, na yi barci na lafiya. Kin ga dai na saka ma raina haƙuri tunda kika taho ko kuka ban yi ba. Sosai Lulu take dariya ta ce, kuka fa? Yi mana. Na dai zama kalar tausayi ne kawai, ko wanka yau ma ba zan yi ba. To in na yi wa zan mawa ma ba kya kusa. Dariya ta sake kyalkyalewa da shi, Smart ɗinta kenan. Zuma ga zaƙi ga harbi. Duk wanda kake buƙata za ya sar maka akan farashin da ya dace. Sun jima suna firarsa kafin ta tashi ta yi shirin zuwa asibiti don ba za ta iya sake komawa barci ba. Yaran Alhaji Suleiman na can sun kasa sun tsare a titina jiran fitowar Lulu daga gidansu ko gidan Uncle Yusuf. A nan ko su har sun fice gidan Alhaji Suleiman sai fitar motar matarsa ya jiyo. Kwafa idan ya yi alwashin koya mata hankali ita ma dan ya san ita ke ziga masa yara suna mai rashin mutunci. Ranar matan sun masa akan dawowarta gidan. Jiya kuma Tajuddin ya masa akan Dada. Bai damu da fitar tata ba dan ya san asibiti ta wuce. A asibiti sun samu jikin Dada yau dai alhamdulillah da sauƙi irin na Malam Bahaushe da ake faɗi. Amma dai har yanzu bata gane komai ba. Sai ambaton sunan Suleiman da take a hankali, hawaye na ziraro mata. Duk wanda ya shiga duba ta sai ya fito da mamakin yadda ta damu da al'amarin yayin nasu Suleiman haka. Bayan rashin mutuncin da yake zuba musu salo-salo, sai da ta koma barci ne Baba Garko ya ce iyayen su same shi gaba ɗaya a gida. Ganin haka sai ita ma Lulu ta kiran Smart kawai akan zuwa wajen Amma, sai da ya ɗan jim sannan ya amsa mata da, na ga dai kin matsa da ganin Amman nan, dan ba ni 10 minute haka. Baki ta murguɗa masa tamkar tana gabansa. Garko House. ‘Ya'yansa ne gaba ɗaya, Alhaji Suleiman da wanda suka rasu biyu, mahaifiyar Lulu da Sultana ne kawai babu. Sun yi kusan zaman mintuna 4 kafin ya fito. Bayan ya kai zaune suka sake gaishe da mahaifin nasu. Da kai ya amsa masa yana gyara zama don zuciyarsa san babu daɗi. Sai da ya gama ƙare musu kallo ɗaya bayan ɗaya kafin ya gyara muryar da ta saka su sake mai da hankalinsu gare sa. Na tara ku a nan ne a dalilin abin da ya sanadin Kwanciyar mahaifiyarku asibiti. Duk da ni har yanzu ban san menene ba. Shi yasa na buƙaci ganin ku mu gani tare dan za ta iya yiwuwa ni ma na tsinta kaina a yanayin da ya fi nata ma. Cikin tashin hankali da ruɗani duk suke kallon sa. Bai damu ba ya ci gaba da faɗin. Na san wasu ku sun san rikicin da ke tsakanin ɗan uwanku da matarsa, wasu ba su sani ba. A watannin da suka gabata, rikicin da bamu san tushensa ba ya barke a tsakanin Suleiman da matarsa, su dukansu har suka wuce gida. Sai daga baya uwar 'ya'yansa ta dawo, amaryar da al'amarin ya fi tsamari a kanta ta ƙi ta koma. Na bar su ne na ga iya inda abin nasa zai kai, sai kuma gashi jiya ta same mu a nan gida. Flash drive ta kawo mana ta ce shine sanadin rikicin nasu. Daga haka ba ta yi mana wani ƙarin bayani ba ta tafi. Bayan wucewar ta ne mahaifiyarku ta zo ta ɗauki flash ɗin ta wuce da shi, sai mai aikin ta isar min da saƙon ga ta can ta faɗi babu rai. Duk abin da zai saka mahaifiyarku a wannan mummunan yanayin ba zai kasance mai sauƙi ba. Shi yasa tun jiya na kasa dubawa ni kaɗai. Na zaɓi mu duka tare mu duba tare da ku. Ya ƙare maganar yana jawo tab ɗin Dada da har yanzu flash ɗin ke a ciki. Kusa da shi duk ya musu nunin su dawo. Haka suka zauna, wasu ba su kusa da shi a ƙasa, wasu kuma a kujera. Babu wanda zuciyarsa bata kaɗa ba a lokacin da fuskar marigayiya Mawaddat ta bayyana. Kafin su kai ƙarshen bidiyo babu wanda jikinsa baya rawa a cikinsu. Ga hawaye duk ya cika musu idanu. Auta da ya fi kowa shakuwa da Sultana a gidan bai ma san sanda ya fashe da kuka ba, tamkar ƙaramin yaro. Kasa jurewa Baba Garko yayi, jikinsa na kakkarwa, sai dai dole suka yi saurin riƙosa saboda hajijiya da ke neman zubar da shi a ƙasa. Shi ma sai kawai ya fashe da kuka. Kukan mahaifin nasu ya sake tayar musu da hankali, su ma duk suka fara sharar hawaye. Ta masu.